يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Cika da Fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Vice Chairman Honorable Yakubu Homa, bisa ga kujerarka mai girma da ta Honorable Chairman na wannan ƙaramar hukuma Alhaji Aliyu Sani Gulma, masu girma ubannin ƙasa, masu girma kansiloli na wannan ƙaramar hukuma, mai girma shugaban tawagar hukumar zakka da sadaka. A ranka ya daɗe Vice Chairman, kamar yadda kake gani, wannan tawaga ce ta hukumar zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi, wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddari mai girma gwarzon daular Usmaniya, garkuwan Zuru, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya kafa wannan hukuma ta zakka, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da shi wato da zaƙulo mutane waɗanda ake ganin su mutane masu himma kuma da aka kyautata musu zaton alheri da riƙon amana a kowane loko a cikin wannan jiha, ya sanya su a cikin wannan hukumar ta zakka domin a kiyaye wannan rukuni babba daga cikin rukunai na ginshiƙan addinin Musulunci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da wannan hamshaƙin gwamna namu da zaƙulo Malam Umar Isa Magaji, wanda yake former advisor ne na shari'a kamar yadda mafi yawan jama'a suka sani, kuma malam shine limamin masallacin Juma'a na Haliru Abdu da ke birnin Kebbi, a tsohon ma'aikaci kuma a Federal Polytechnic da ke nan a birnin Kebbi. Malam dai ganiyun ani ta'arifi ne, gwargwado mutane sun san da shi, kuma muna kyautata zaton masa alheri da kuma amana. Allah ya kama masa akan wannan aiki. Allah Subhanahu wata'ala ya kaddari bayan zaƙulo malam kuma aka zaƙulo waɗansu da ake zaton alheri tattare da su, aka haɗa da malam domin hannu ɗaya baya ɗaukar jimka. Allah Subhanahu wata'ala ya kaddari mai girma gwamna ya sanya Kadi Ahmad Usman Mukhtar, yana ɗaya daga cikin membobin wannan hukuma. Khalifa, Khalifa ba Kadi ba. Afuwan, Khalifa Ahmad Mukhtar Usman ko?
Ahmad Usman Mukhtar.
Ahmad Usman Mukhtar, Khalifa. To yana ɗaya daga cikin membobin wannan hukumar ta zakka, kuma ya dawo daga jiya, ya dawo daga Kano, saboda haka ya sa ba mu samu zuwa tare da shi ba. Haka kuma a cikin wannan hukumar akwai Walin Gwandu, Imam Mukhtar Abdullahi, Walin Gwandu, shi ma wato limamin Central Mosque da ke nan birnin Kebbi, yana cikin mambobin wannan hukuma ta zakka da sadaka da waƙafi ta jiha. A bayan wannan akwai Malam Usman Usman Gwadangwaji, wanda shi malam muna tare da shi a wannan bagire. Ga malam nan, yana ɗaya daga cikin membobin wannan hukuma. Akwai Alkali Zakariya Uyallu, wanda shi ma former advisor ne na shari'a a nan jihar Kebbi, wanda kuma aka ɗauka daga wanga loko na Argungawa, Allah ya sanya albarka. To bayan wannan kuma akwai matashin malamin nan Dr. Faruku Siddiq Tilli, wanda yake HOD ne na Department of Islamic Studies a nan College of Education, Adamu Gulma ko? Adamu Augi. To Malam Dokta lecturer ne a wurin, Allah ya ƙara jagora. Haka kuma muna tare da Secretary General na KNI na jihar Kebbi, Malam Haruna Yahaya Gwandu, wanda ga malam nan shi ma memba ne a cikin wannan hukuma. Muna tare da Malam Usman Adamu Jega. Bakin bane, ba mu sani ba.
Wanda ya sha nonon Arawa.
Shi ma yana ɗaya daga cikin membobin wannan hukuma. Sai kuma Malam Usman Muhammad Sani Zaga, wanda ga malam shi ma memba ne a cikin wannan hukumar ta zakka da sadaka. Muna da sarkin malaman Yawuri, Malam Abubakar Yusuf Yawuri, wanda shi ma memba ne a cikin wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jiha. Muna da Almawa'izu, Malam Yusuf Jibril Zuru, wanda yana ɗaya daga cikin mambobin wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jihar Kebbi. Muna da Liman Hussaini Abubakar Zuru, wanda shi ma memba ne a cikin wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jiha. Muna da Malam Hamza Ahmad, hakimin Rafin Atiku, kuma daraktan kuɗi na ma'aikatar addinai da ke nan jihar Kebbi. Shi ma memba ne a cikin wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jihar Kebbi. To sai ni da nike sakatare kuma memba na wannan zakka, sunana Faruku Aliyu Nasarawa. Muna tare da accountant namu, Malam Zubairu Aliyu daga Danko Wasagu. Afuwan, shi ma yana ɗaya daga cikin membobin wannan hukuma ta zakka da sadaka ta jiha. Sai accountant namu, director DFS, wanda yake Ambursa, muna tare da shi. Direban mu Malam Alhassan, ɗan jaridan mu Malam Yahaya. Ita ce wannan ainihin tawaga da ta bakunce ku a wannan rana domin babban al'amarin da za mu saurari bayaninsa daga jagoran wannan tawaga, a Shehu Umar Isa Magaji.
Kamar yadda aka ji daga ainihin bakin sakatare, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari a ɗora muna wannan nauyi na jagorantar hukumar zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi. An yi shekaru da dama ainihin wannan hukuma tun bayan rasuwar chairman ɗinta, Allah ya ji ƙanshi, Professor Gwandu, ainihin sai aka batta ga hannun wato ubanmu kuma abokin aikinmu Alhaji Kwaido, ya ci gaba da kula da wannan ofishi, amma babu membobi. Daga shi sai ainihin director na finance, waɗanda suke kula da wannan ainihin wanda ya kawo zakat, walillahi alhamdu, wanda bai kawo kuma ba su biyarsa. Suka ci gaba da aiki na kula da wato ainihin marasa lafiya, masu taɓin hankali, masu ciwon farfaɗiya, waɗanda gwamnati ke ba da tallafi ana ba su magani a Zauro. To wannan karon Allah ya sa aka farfaɗo da membobi na board, aka ainihin assasa shi wannan board, kuma aka ɗora masa nauyi na ayyukan da zai yi. Hakanan su ma kwamitoci na ƙananan hukumomi aka ɗora musu nauyi Cewa a haɗa hannu tare da su domin a yi wannan aiki. Ni ne chairman na board na jiha, shi kuma shugaban ƙaramar hukuma. Kowace ƙaramar hukuma 21 da muke da su, a doka shi ne chairman na kwamitin zakka na ƙaramar hukuma. Ina faɗin wannan domin ya san nauyin da a bisa gare shi. Wannan aiki, aiki ne da Allah ya ɗora wa Manzo sallallahu alaihi wasallam tun farkon fara. Baya gare shi, ainihin halifofinsa suka ci gaba da wannan ɗawainiya. Don haka aiki ne na shugabanni wanda ya wajaba gare su su gabatar. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana baki ɗaya tsayuwa da wannan tsari da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓan ma al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu wani tsari a ban ƙasa na tattalin arziki, na cigaban al'umma, na tallafi wanda ya wuce tsarin zakka, sadaka da waƙafi. Ba a taɓa yin sa a ban ƙasa ba, kuma ba a taɓa yi. Duk wani tsari da aka yi, tsari ne wanda ya ɗan ɗebo, ya ɗan kwaikwayo ga wannan tsari na Allah. Sai dai manufarsa ba ita ce manufar da Allah ya tsara wannan tsari ba. Don haka ne muke ganin cikas nan da can. Saboda haka, ya ku al'umma ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun taho ne domin mu tunatar da juna, ba wai abin da ba mu sani ba ne. A'a, mu tunatar da juna game da wannan sha'ani na zakka da sadaka da waƙafi, domin mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki shi kama mana, ya tsarkaka mana zukata, ya ƙarfafa mana su mu tsayu da wagga ibada. Ibada wadda take an yi rauni, an jahilci yadda take, ba a yin ta yadda ya kamata. Don haka muka waye gari a cikin irin wannan yanayi da muke cikinsa. Da fatar Allah ya ba mu ikon komawa gare shi, shi kuma ya yi mana alkawali, ya cika mana alkawalin da ya yi: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Waɗanda suka yi ƙoƙari bisa ga tafarkinmu, to lallai wato ainihin za mu shiryar da su zuwa ga tafarkinmu, kuma haƙiƙa Allah yana tare da masu kyautata. To Allah ya sa mu kyautata. Ba zan tsawaita ba saboda muna tare da ainihin 'yan uwa almajirai waɗanda za su zaƙalo mana su ɗan tunatar da mu waɗansu abubuwa kaɗan daga cikin wannan, ya so mu bar aiki ga uwayen ƙasa da malamansu da kuma 'yan kwamiti da kuma shugabannin ƙaramar hukuma ta Argungu domin su ci gaba da wannan aiki.
Waɗansu daga cikin membobinmu domin su ambata abin da Allah ya ba su ikon ambatawa. Na farko zan gabatar da Malam Usman Usman Gwadangwaji, karamakallahu. Zai gabatar mana da nasiha alal ijaza, insha Allah.
Kamar wadda muka sani, zakka rukuni ce cikin rukunin musulunci, kuma ita ta uku ga rukunai ɗin. Wannan ya tabbata alkitab wa sunna wa ijma'ul umma. Kamar wadda muka sani, Allah ya ce, "Aqimus salata wa atuz zakata." Kuma Allah ya ce, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum," zuwa dai ƙarshen aya.
Hadisi, akwai mashahurin hadisi na Abdullahi bin Umar, riwayar Buhari da Muslim, inda ya ce manzo Allah ya ce: "Buniyal islamu alal khamsi, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa iqamis salati wa ita'iz zakati," har zuwa ƙarshen hadisi. Mai ijma'in malamai ya haɗu da cewa lallai zakka wajibi ce. Sannan malamai suna cewa ana sakewar lafazin zakka ga dukkan sadaka. Sadakar nan ta wajibi ce ko ta ɗau'i, ko nafaka ta wajibi ko ta ɗau'i, ko kuma ba da haƙƙi da aka bi ka ba da haƙƙi, shi ma ana ce mai zakka, kamar wadda wani mallami bin Abu ya ce, ko kuma yahiya, to shi ya kai duk ake zakka. Amma ta'arifin shari'a ce, abin da an zakka, dukiyar da ake basuwa wadda take ta nisabi ta hauli ta shekara, kamar kuɗi ko dabbobi, ko kuma irin ma'adinai da rikazi da noma da suke su ba sai shekara ba, su aka ce ma zakka. Sannan hikimar zakkan nan, akwai hikimar zakka, tana da hikima ta tsarkake ka ga daudar da aka gare ka ta dukiyarka. In ka ba da zakka, ka tsarkake dukiyarka da kai kanka. Kuma tana haɗa danƙon zumuntaka da masu ba da zakka da waɗanda aka ba, da dai sauransu. Saboda haka zakkan nan wajibi ce. Zakkan nan tana wajaba ga wanda adda naƙadaini, wato zinari ko azurfa, abin da ya kai dinari 20 ga azurfa ko dirhami 200, dinari 200 ga, zinari 20 ga zinari, zahab, ko kuma dirhami 200 ga azurfa. Haka nan kuɗin kasuwanci da ake kasuwanci, duk wanda suka kai kima waɗannan abin nan, dinari ɗin nan ko kuma dirhamin nan, ya wajaba ba zakka gare su. Sai dai akwai kurakurai da 'yan kasuwar mu ka yi waɗanda ya gani game da zakka ɗin. Sai ga mutum ya fara, misali, kamar watan Rajab na bara da ya wuce, ya fara sana'a da kuɗi da suka kai, ba su kai nisabi ba. Kamar asali misali ya fara sana'a da miliyan 7 ko miliyan 5 bara watan Rajab. Amma ko kafin watan Rajab zo, wannan Rajab da shekaru kuɗi sun kai nisabi. Sai wasu ce a'a, ba su da zakkar kuɗin nan sai wata shekara kuma. Wannan kuɗi ne ya an binciki malamanmu. Don mai askari na cewa, wa yukammalu nisabu bi ribhihi li haulihi. Ana kammala nisabi da riba ta yadda an ka samu ga kuɗin da aka faro da sana'ar nan. Ana kammala ya cika sai a shi da zakar shi. Haka nan mai risala shi cewa shi ma, wa hablu ribhil mali haulu aslihi. Shi ma kamar haka. Haka nan mai mutum shi a cewa wa lumma ribu bi asali. Ana tara riba da asalin dukiyar. Lokacin da ka faro sana'a da kuɗi ba su kai nisabi ba, kafin shekara sun kai nisabi, sai kai da zakka. Ba ka ci a yanzu suna nisabi sai baɗi. Wannan kuɗi na da 'yan kasuwa muka yi, wanda yake malamai sun san da wannan ne Allah su. Kuma ya kamata a wayar da kansu su yi da zakka ga haka nan. Har wani malami na cewa da mutum na da dirhami guda gare ya shekara, ya yi wata 11 gare shi aji. Sai ya ɗau dirhamin nan ya sai sil'a abin saisuwa, sun kai wata 2, ya sai da abin nan dirhami 20, to wajibi a zakka da wuri. Misali, kamar mutum na da miliyan 5, ya samu gida saye ko samu hige saye. Kamar misali miliyan 5 sun wata 11 gare shi misali, sai wata 11 ɗin sai sai gida da su ko hege.
Bayan wata 2 sai da wannan gidan ko wannan shi miliyan 11 da nawa na an nisabi yanzu?
Ke 12.
12 ko? To wajibi na mishi zakka su bai ca sai baɗi. Wannan akwai kure ga mutanen mu ga wannan matsala ta abin ta zakka. Wanda yake ina gani ya kamata malamanmu, limamanmu a yi wa'azi ga mutane su gyara wannan matsala din. Da wannan nake tsayawa ni ma da shugabanmu mai abun gaba.
Wannan local government taku ta Argungu, Allah ya ƙara mata zaman lafiya da albarka da kuma ci gaba. Babu ko shakka wannan kwamiti ko wannan board namu na zakka, daga cikin aikinsa wanda hukuma ta aza shi a kai akwai wayar da kai. Mukan zo ne gari, duk local government inda muka zo, abinda aikinmu shine mu wayar da kai ga 'yan uwanmu almajirai da kuma wani kwamiti na zakka. Inda aka anshi zakkar nan na za a raba ta. Ba wai za a ba da zakka na Argungu ba a yi Birnin Kebbi da ita. A'a. Iyakar kwamiti wannan shine ya ga an ansa yadda Allah ya ce, ya kuma sa ido ya ga an raba ta wadda Allah ya ce. Don haka akwai buƙatar da mu da aka naɗa da jiha, da wayanda an local government, da ku da za a yi hakimai da kowa, akwai buƙatar ya zamanto mu zama masu amana. Idan muka zan ba mu da amana, abin na roshewa kuma ba ya kyawu, kuma harkar ga harka Allah ce. Ba wani musulmi cikinmu wanda yake shakkar harkar zakka. Allah ya taimaki mai girma gwamna a cikin abubuwan da ya yi muna a jihar nan wanda ba a samu wani gwamna da ya yi muna ba, musamman ma shine yin ministry ta wadda ta shahi addinin musulunci.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi. Babu ko shakka a ce za a budget a cikin gwamnati da kuma abin da ya shahi addini kaɗai, to sai zuwa sani aka muna wannan ministry har da kwamishina na addini sai zuwa sa. Kuma zakka tana ƙarƙashin wannan board ɗin. Shi yasa kuka ga mun samu dama ta wannan ɓangaren, gashi muna zagayawa akan wannan matsala ta zakka. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, kuma Allah shi masa jagora, Allah ya aza shi ga alkhairi, ya kare shi ga sharri.
Amin.
Kamar yadda ni fara faɗa mana cewa mun zo ne kawai don wayar da kai, ba mun zo kawai don mun iska waɗanda ba su da karatu ba. A'a, mun zo ne cikin 'yan uwanmu almajirai mu ɗan yi dagule-dagule, in an ji gyara don Allah a yi haƙuri. Amma babban abin da muke so, abin da muka zo da shi, saƙon ga a ɗauka ya isa ga waɗanda ba su ji ba. Falyuballigh minkum shahidul ghaiba. Domin rubba muballighin au'a, da yawa wanda shi labari ya kai mai ya fi mai kiyayewa bisa ga wanda shi ya jiya da kanshi. Wannan shine manufar cewa a tara mutane irin ku masu daraja ko masu muhimmanci domin saƙon ya isa ga mutane. 'Yan uwa musulmai, cikin abin da nake jin daɗi ne kuma in yi murna, kuma ina son duk ran duk musulmi ɗan uwana iri na zai yi murna akan wannan. Wato kamar yadda shehin malami yake faɗa, akwai malamai da dama waɗanda suka ambaci cewa wato ita lafazin zakka yakan iya gaskantuwa akan sadaka ta wajibi ko kuma ta mustahabbi. Duk ana iya kiranta zakka. Kamar Alƙali Abubakar Ibn al-Arabi, malami ne daga cikin malaman mazhaban Malikiya babba, ya yi wannan fatawa a littafinsa. Hakanan Ibn Hajar Asqalani shi ma ya ce zakka tana iya gaskantuwa akan abu na wajibi ko wanda ba wajibi ba. Sadaka ta wajibi ko wanda ba wajibi. Sannan idan muka dubi Ƙur'ani, za mu ga Allah ya yi amfani da sunan zakka da kuma sadaka da kuma haƙƙi da ciyarwa akan zakka duk cikin Ƙur'ani. Ya ce mata, "Aqimu salata wa atu zakata." Kowa ya san ita ce wannan. Ya ce, "Khudh min amwalihim sadaqa." Ya ce abin nan, "Wallazina yakanizuna zahaba wal fidda wa la yunfiqunaha." Kaga zakka ce. Sannan ya ambaci wa atu haqqahu yawma hasadihi. Kaga haqqahu ɗin nan dai har yanzu shine zakka. Bayan haka nan kuma malamai suka ce har yanzu dai ɓangaren abin da ya shahi zakka, wanda zai sa ka gane muhimmanci, domin abu sai yana da girma sai ya yi sunaye da yawa. Yasa Allah yake da sunaye da yawa. A ɓangaren zakka har wa yau cikin Ƙur'ani Akwai lokacin da za a ambaci zakka ana nuhin gyaruwa, wani lokaci a ambaci zakka ana nuhin musuluncin ma kanta. Domin wasu malamai sun fassara ayar da cewa amma man istaghna fa anta lahu tasadda, sai aka ce ma annabi wa ma alaika alla yazakka.
Eh, haka ne.
To abin da wasu malamai suka fassara wa ma alaika alla yuslim, me zai damar da kai in bai musulunta ba? Saboda haka kalimar zakka shi yasa malamai suka yi ijma'in duk mai shakkarta, ko mi sallah ce ko masallaci shi a kwana, in dai zai shakkar zakka, na tabbatar da malamai ne sun tabbatar da ba musulmi ba ne.
Tabbas.
Ashe zakkar ga tana da girma ƙwarai da gaske. Sannan Allah ya ambaci zakka ana nuhin ƙaruwa, wani lokaci zakka tana nuhin tsarkaka, wani lokaci zakka tana nuhin kyautatuwa abu, wani lokaci ma zakka tana nuhin kusanta ga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci wanda yake yuti malahu ya tazakka. Sai malamai suka ce yuti malahu bi ma'ana ya taqarrabu ila Allah. Idan kana zakka kana ƙara kusanta ne ga Allah, in ka ƙi yin zakka kana ƙara nisanta ne ga Allah. Dalilin da yasa dai na tsaya a wannan wurin na ɗan yi waɗannan bayanai ga malamai a matsayina na almajiri, saboda kawai ƙwaƙwalwata ta kawo, taku ta kawo, idan muka tashi sai a ƙara yaɗawa. Yanzu wannan ɗan bayan da ni wani na nan shi maye na game da ayoyi ga abin da zai faɗi. Eh, mayen ayoyi. Ina nuni mun yadda aya guda ya ci gaba da fassara sai ya wuce abin da na faɗi. Shi nake nufi ba. Allah ka ruwa da asiri. An gane abin da kake maye ne game da ayoyi.
Kun san bakin ba ne nawa. To ci gaba.
Kun gane Hausa ta dai. Yanzu wannan abin da faɗi wani ya tai can wurin aya zai fito da abin da ba mu ko sani. Haka Qur'ani yake. Gulbi ne. Ba malamai ne ka kutsa a cikinsa, bai da kuma la sahila lahu, bai da ganga. Sai dai ka ɗiba kai yawwa. Ba gulbi, teku ne kai. Na, na'am. To saboda haka ga wannan shine zakka tana nuhin ƙaruwa, albarka, ingantuwa. Abin nan, Suratul Kahfi ma ta ishara akan wannan. Mun yi nuhi fa'arada rabbuka an yubdilahuma khayran minhuma zakatan wa aqraba ruhuma. Kaga ɗa ne can zakka. Wala tuzakku anfusakum balillahu yuzakki man yasha da dai sauransu. Malamai sun yi ta kawo wa wani bi zakka na nuhin salaha, gyaruwa, tana nuhin kuma karuwa, tana nuhin ingantuwa, tana nuhin abu yayi kyau, tana nuhin kusanta. Duk Qur'ani ya zo da su. Ashe ba wani mutum musulmi da zai ji labarin zakka in muka tsaya muka yi masa bayani ya kyamace mu ko ya ga wai mun matsa mishi. Kawai sai dai rashin ganewa. Abu biyu ɗin ga ya ishe ka a ce in ka yi zakka ka kusanci Allah. In ka yi zakka kuɗinka ma ƙaruwa suke yi. In ka yi zakka dukiyarka na zama lafiya. In ka yi zakka kai kanka ka zauna lafiya. Saboda haka mutum zai murna da ita. Kuma na biyu cikin wannan kwamitin ba zakka ɗaya ba, har da sadaka, har da waƙafi. Kusan komi wannan kwamiti namu ya gani. In dai mun wa mutane bayani akan haka. Abin da nake so ni in faɗakar da kaina da 'yan uwana musulmai, akwai wasu abubuwa sababbi wayanda suke faruwa na kuskure a wurin fitar da zakka. Akwai abubuwa sababbi waɗanda suke faruwa na kuskure, akwai abubuwa sababbi da suka faru na ci gaba waɗanda asalinsu da nassi bai ambace su ba, amma mutanenmu na laɓewa a wannan ɓangare kuma sai su ƙi yin zakka. Abinda wanda muka haddasa sabo wanda bai da kyau na harkar zakka, akwai wasu daga cikin mawadatanmu wanda suka mai da zakka ga kamar biki tsakanin wane mai kuɗi da wane. Ni ina da kuɗi, idan na hidda zakka sai aika ma matan Alhaji wane mai mawadaci, shi ma in ya hissuwa sai ya aiko min. Akwai wasu garuruwa da aka haka nan.
Sun raba ma kansu.
Sun raba ma kansu. To kaga wannan manufar da shari'a ta ce a yi zakka a kanta, wadda shari'ar musulunci yanzu ciyaman ya ƙara mana bayani, ɗan tsakulowa ina yi. Babu wani tsari duniya mai kyau wanda ya kai ma tsarin ga da Allah ya yi na zakka. Dan inda ana yin shi wanda Allah ya ce, ni ina ganin ba a samun wahaloli haka har na rashi su yawa. Manufar shari'a ta cewa a yi zakka, domin abin da aka ce ma maƙasid na shari'a shine yana nufin al'adalu wa tawassutu wa adamul ifrat, shine ake ce maƙasid. To kaga manufar shari'a ta ce a yi zakka, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Kar a ce wasu ɗaya ka ci suna jin daɗi, wasu kuma suna nan suna kallo kamar su mutu, ba a zaman lafiya haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta mana misalin mutumin da ka kyauta da wanda bai kyauta. Yace komi wadatar mutum, In yana da kuɗi amma yana rowa, taguwa ta sai ta mace mai nan bakin wuya, ba ta saukowa ƙasa. Ya ce amma wanda ka kyauta sai taguwa ta ta sauka ƙasa tana mai shi. Inda ya je sai a yi murna da shi. Ko gani ne an kai sai a ce ko face ya zaka ga mutane sun sauƙi sun taho. Amma kana da dukiya ka ƙi ma kowa, sai a ce ku ƙyale ma shi ya kai Alhaji, da an gane sai a ce ba a kotowa a tarbe. Kana sa mu zauna lahiya da talaka da mai mulki ne da sarki ne da shugaba ne. In ana fidda zakka zai zauna lafiya, za a zauna lafiya. Shi kansa talaka ya san sarki zai masa adalci kuma zai samu wani abu ya ci. Wato cikin abin da wasu masu arziki ka yi, sannan akwai masu arzikin da suke suna da littafin da ake rubuta mutane a ba su zakka. Idan an da akwai sunanka a ciki, shekara ta taho baka kai gaisuwa wurin hajiya ba, to bana ana hidda sunanka.
Gaskiya ne.
Kaga babu wanga a wurin Allah. Wurin Allah babu wanga. Ana zakka gani saboda Allah. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Don Allah muka baku. Amma yanzu in kana cikin wanda Alhaji ka baka zakka, to in ba kana rinka zuwa in ya dawo ka kai gaisuwa ba, sai sunan ka ya ta maka. Wannan bai kamata ba. Akwai masu kuɗin mu waɗanda rashin sani na ban sani ba. Akwai wanda ma in an ka ce ba a ciyar da wanda matarka ba ka bata zakka, to sai ya sai mata kayan ɗaki, wai a ba ci an kai ba. Wai saboda haka ya hidda zakka ba ci na an kai ba. Akwai mutumin da yake shi ko jiya, shekaran jiya ina cikin shago kasuwa sai da wani ya min tambaya. Dan uwansa lokacin hidda zakkarsa yayi tun watan da bayan sallah karama. Menene watan sallah karama?
Shawwal.
Shawwal. Tun watan Shawwal ya kamata ya hidda zakka a yi masa tambaya, amma har yanzu yana nan wai zai maki ɗinta wai sai a Ramadanu ya taho. Yan uwa ne da yake taimaka ma sai ya taimaka ma. Wannan kun ga akwai shi malamai kusan da haka. Akwai wanda ya mai da zakka Ramadanu, kuma wallahi ba Ramadanu an nisabinsa ba. Da gangan na ya riƙe dukiyar mu ya ƙi ba mu abin mu, ya kai ta Ramadanu. To kaga idan an ce kuma asalin zakkar ga dukan mutanen da sun kai kowa kirki, duk mutanen da suka yi kowa kirki duniya da zama da tsoron Allah da kirki, su ne ƙarnin da manzo Allah yake cikin su. Khairul quruni qarni. Amma tare da haka aka ansar zakka ga mutanen da suka yi kowa kirki, kuma su ba inda sun kai kowa kirki, kuma a raba mu inda sun kai kowa kirki. Ina ta ga zamanin mu yanzu? Lalle yanzu na ya kamata a ce an anshi zakka ga mutanen ga, domin shi ka sa a yi ta yadda ya kamata. Har zuwa aka a yi lissahi, kar ku manta hadisin Mu'azu, har da manzo Allah har ce mai wattaqid da'watal mazlum. Kaga ashe zuwa za a yi a lissafa, wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Kar ka tai ka anshe ka ɗauko musu mahi muhimmanci cikin dukiyoyinsu, ka yi tsaka-tsakiya. Kar ku ci da mara kyau, kar ku, haka dai aya da yana nan cikin Bakara kun sani. To saboda haka ashe an san zakkar ga da Allah ya wakilta masu ansa, to ba yanzu ne farko ba. Abin ga sanannen abu ne, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum. Kuma zakkar ga kun sani har da bayyana ta mustahabbi ne, wa tustahabbu izharuha. Ɓoye ta makaruhi ne, bayyana ta mustahabbi ne. Akwai abubuwan da ake yi yanzu wanda zakka ta hau kuɗin amma ba a zakka. Akwai mai noma albasa ya kashe kuɗi sama da miliyan 20, amma albasa ba ta da zakka jama'a. To kuɗin da aka garewa suna da zakka.
Ƙwarai ko.
To sai ya laɓe nan an kai magana sai ya ce ai shi albasa gare wallahi ba ta da zakka. Akwai mai noman ku da ku ya kashe kuɗi, akwai mai noman doya ya kashe kuɗi, akwai mai kiwon kaji ya kashe kuɗi, akwai mai gidan kihi ya kashe kuɗi da yawa, amma bai zakka saboda waɗannan an ce mai ba su da zakka. Sai zo ce akar makallahu kihi na da zakka, sai ka ce a kihi bai da zakka. Wan kaji na, amma su akan wani ne. To ya kamata malamai mu hararo da waɗanga in mun ka tashi faɗakarwa mu tona asiri. Duk wanda adda miliyan 12, ya lalle ne zakka ta haushi. Kuma kun ji ma asalin riba, abin nan, asalin kuɗi, ribar ta shine nisabin ta shine hauluha. Subhanakallahumma, da Allah ya haƙuri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Mun ji bayanai sosai akan abin da ya shafi zakka, don haka ba sai an tsaya ce muku wajibi ce ko wani abu. Musamman bayanin da maye ya yi, mun je matsayin zakka, illa dai kowa ya kama kurwa dai.
'Yan uwa jama'a musulmi, an ce zakka wajibi ta kuma hishe ta wajibi. Shi in aka hidda zakka, wa ya kamata a ba? Ko su wane Allah ya ce a ba? Ku malaman nan da hakima ba chairman bai hishe ku ba, don kun ji tsarin mulki, chairman ɗin ya faɗa muku kuna da nauyi cikin wagga lalura. Saboda haka ba ku hita ba, kun ji bayanin da malam ya yi. Sannan gwamna ya ɗauke bisa kai ne, ya azo bisa gare ku da sarakuna da malamai. Yanzu in aka yi sakaci ba a yi ba, to nauyi na bisa kan waɗannan da Allah ya ba. 'Yan uwa jama'a musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa ƙarara a cikin Alƙur'ani waɗanda ya kamata a ba. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Tauba aya ta 60, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Innamal sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wa mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil." Wa'annan guda takwas su Allah ya keɓe ya ce a ba su zakka. Na farko shine fakiri. Fakiri shine wanda bai da abincin da zai shekara da shi. Yana da ɗan abincin amma bai ishe shi ba. To ana ba shi zakka. Haka nan miskini shine wanda koyaushe neman abincin ma yake yi. Koyaushe na neman abincin. To wannan ana ɗiban zakka a bashi a wadatar da shi. Haka nan kuma wanda suke aiki don neman zakka, ɗawainiyar da suka yi ana ɗiban zakka ciki don su samu walwala su yi aikin zakka na yadda ya kamata. Idan mutum ma'aikaci ne na zakka, ana iya ɗebe abin da ya shafi zakkan nan, je sayo kaza, yo kaza, zaman da za a yi a ci abinci, a yi menene a cikin don zartar da zakka, a ga ta tafi daidai, ana ɗebe zakka a ciki a yi wannan hidimar. Haka nan kuma wanda ake neman a jawo hankalinsa ya shigo addinin Musulunci, shine mu'allafatul qulub. Mutum ne kafiri ne, amma ga cikin musulmi yana mu'amala da su, an ga alamun karkatowar shi zuwa ga addinin Musulunci, ta yi ƙoƙari a jawo shi, ana iya ba shi zakka. Ce to kaga mu addinin mu kaji abin da ya tanada. Ai namu kake kai. A dai jawo shi ta hanyar zakkar ga sai a ba shi. Ko kuma musulmin na, kamar yadda akan samu waɗansu su musulunta, ana ganin bai da hali, ana son a tabbatar da shi a cikin Musulunci, ana iya ɗebo kaso mai gwaɓi a bashi don a natsar da shi cikin addinin Musulunci nan da shi. Sannan ana amfani da zakka don a 'yantar da bawa idan har akwai shi. Bawa ne mumini, shina bauta, sai a hitar da zakka a ɗebo, a bashi, a sai shi a sakai. In har akwai amma. Sannan kuma wanda bashi ya dabaibaye, to ana fitar da zakka domin a ceto shi daga bashin da a tare da shi. Misali, mutum ne saboda bashi, har bashi ya kai shi, ya ta cin bashi, kila yana cin abinci, bashi ya yi mai katutu, har kila ma an kai shi gidan yari. Kila su yallaɓai sun kai shi gidan yari. To ana iya hidda zakka a tai a biya a hishe shi. Ko kuma bashi ya, kun san bashi yana iya hana mutum zuwa masallacin Juma'a. Kuma an yahe masa akan tsoron shi haɗu da mai bi nai bashi. Shi haɗa shi ɗan sanda da nan bai dawo Juma'a ba. To a taƙaice dai in dai bashi ya mutum katutu, ba mutum ya ci bashi ya yi caca ba, Ko ya ci bashi, ya yi wani abu wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Kila in fasiki na ya ci bashi ya kai wata haji kila. Duk dai hanyar da ba ta alheri ba, don ya ci bashi ya yi su, ba za a abin nan nashi ba. Sannan ana hidda zakka a basuwa fi sabilillahi a yi aiki. Wannan gona ce mai yawa. Fi sabilillahi ya ƙunshi abubuwa da yawa. Yana yiwuwa an ga wata makaranta ta yi wani abu ta wani malami. Ana iya hidda zakka a tai a gyara mai rufin wurin nan, ko ta yadda wani abu, sayo musu alluna, ƙur'anai don su yi karatun nan da suka yi. Fi sabilillahi yana da yawa wanda aka amfani da shi a hanyar zakka. Ko kuma mutum ne matafiyi, yana tafiya guzuri ne ya yanke. Bayan guzurinsa ya yanke, a garin nan bai san kowa ba. To sai ya dumfari jama'a musulmi, ya ce ni baƙo ne, amma a gida ina da hali na. To ana iya dai ba mutum guzurin da zai isa ya ci ta gida. To amma fa a lura da wani abu yanzu, in dai mutum yana Kano ya ce yanzu nan ga yana da guzuri ne ya yanke, yanzu lokacin ATM ɗin ga yana iya da kuɗi ya isa. Don haka ana iya bincike a tabbatas wannan ya cancanta. Akwai masu zuwa masallaci suna, wallahi guzuri na yanke, na ba ni da komi, ba ni da wani abu. To wanda duk a haka nan, Ko yanzu ana yawo.
Gashi da waya.
Malam ai ya ba mu wani bayani, ya ce wani ya zo ya ce guzuri na ya yanke za shi Kano. Sai an ka ce mai to shi buga waya mana. Ya ce ai waya ta ta lalace. Sai an ka ba, a'a, malam dai shi zai yi bayanin yadda suka yi da shi. Da ƙarshe an ka ce to ta in dai kuɗin mota na bari ka ta yi tasha za a biya ma kuɗin mota. An ka ba shi lamba, ya ce ai waya ta ta lalace. Da ƙarshe sai sun da an ka tura shi tasha sai ya gudu ya tafi ta. Akwai masu cewa mu kanmu mun haɗu da wanda ya ce likkafani ya ka biɗa, ga abin da ya faru, sai mun ka sa wakilai a tai a sai likkafani a tai asibiti. Ba san sanda ya yi sonci ba. To yawa jama'a musulmi, idan aka ɗebe zakka ga waɗanda ya kamata da hanyar da ya kamata, sannan wannan kuma ya rataya ya kamata ku san da haka. Yanzu wannan abin da wannan hukuma ke biɗa, kada a ƙyale wasu, in an ka bar su wallahi ba su san yadda za su yi da zakka ba. Tunda ku ga hanya an samu ta taimako, to a bi ta domin a samu a ga cewa an hidda zakka ga kuma an bashe ta inda ya kamata a bashe ta.
Tunatar da junarmu akan matsaloli guda uku. Zakka ta wajibi, tunda board ɗin zakka ne. Sannan da sadaka ta taɗawu'i, tunda an ambaci sadaka a cikin board ɗin. Sannan kuma da waƙafi, waƙafi ma shi ma matsayin taɗawu'i yake. Illa dai bambancin su, shi waƙafi kowa na iya yi. Tarifin waƙafi a wajen Larabawa da a wajen mu duk dai tahbis ne ko? Tahbis. To amma a mu a inda muka fi rinjaye shine hubusi. In ka ce hubusi, mutane sun fi saurin gane. Amma a mafi yawan littafai za ka iske ta'arifin su kawo shi na hubusi kuma su kawo shi na waƙafi. Inda abin ya shahara, Imamul Muslim da ya zo yin wani babi, sai ce babi ne na waƙafi, sai ce lil ghani wal faqiri, sai ce wad da'ifi. Wai har da da'ifi fa? Malam ya ce ƙwarai ko. Lura da wannan kenan, waƙafi kowa na yin sa. Malam Bashiru, ka bari in yi magana. Dama In aka ce 'yan gulma sun haɗe da 'yan Jega, matsala ake samu. Haka mu ma aka haɗa mu da inda Kabawa suke, aka zo karatu ma matsala ake samu.
Ai ni ban ce komai ba, ni da Abubakar.
So a taƙaice, ga abin da ke tafiya, in ka ɗauko na gani, wannan dai ba wani ko kokonto cewa mawadaci yana iya yin waƙafi. Ya ka ɗauko wajen fakiri shine za ka tsaya kai tunani ya fakiri zai yi, sannan da da'ifi ya zai. Asalin dai abun daga Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Manzan Allah ya yi. Sannan Sayyidina Umar, za ka zo inda yi lokacin da ya samu dukiya da Khaibar, yake cewa ya samu dukiyar da bai taɓa samun irinta ba. Ya nemi shawara a wajen Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ba shi, Manzan Allah ya ba shi shawara waƙafi. Haka ma Abu Talha a wajen gonar shi wadda ke fuskantar masallaci, shi ma akan abubuwan da suka shafi waƙafi. To in har aka biyo daga gare su, khairul quruni qarni, to sannan thumma alladhina, har zuwa inda muke a yau, ba mu gushe ba muna iya yin waƙafi da iya gwargwadon darajar da kai kake da ta dukiya. Tafiyar dukiya ita ce abin da maluma suke faɗi a cikin tafsirai, cewa duk wanda Allah ya mallaka ma wani abu na dukiya, in dai bai ciyar da ɓangaren dukiyar ba, to aljanna tana wahala ta samu gare shi. Idan ka dubi tafsirin ka ce, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Da wannan lan tanalul birra, a birra in yanda suka fassara shi, a wasu mutane kawai suka ce aljanna. A cikin wasu tafsirai suka ce ba ka samun aljanna sai ka ciyar abin da kake so. Da min ɗin suka san mai da ita tab'idiyya, sai cikin abin da kake so ka ciyar. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri, nan ma maganar dukiya ce, fa inna Allaha bihi alim. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum, ya ce wa antum la tuzlamun. Duk ayoyin infaki, duk ayoyin zakka, duk ayoyin da ke magana ka ba da abu fi sabilillahi, to wannan shine wannan kwamiti ko wannan board take tallafa. Misali, gaba da misalai, yanzu a ce muna da makaranta a unguwarmu, amma makarantar mu duk ɗaliban bara suke, kuma malamin baya da ƙarfin ɗaukan nauyin su kar su yi bara, kuma baya da ɗakunan da ke ɗaukan waɗannan yara. To ni alhaji ne, ni mai kuɗi ne, sai a nemi waɗanda ya zan suna da ƙarfi, ko da yake nan ma alhamdulillah cikin Kabawa ne, sai a nemi leburori Kabawa masu ƙarfi, sai a ba da kuɗi su tara yashi, su tara tsakuwa, ni in ba da kuɗi a sayo siminti. Su da suka ba da ƙarfinsu don Allah suka bayar, waɗanda suka ba da yashi don Allah suka bayar. Ni da na ba da kuɗi aka sayo siminti, aka buga, aka gina, aka yi komi, aka yi fenti, aka yi komi, sai ni ce da ni da ku, me muke son mu yi da wannan gidan ko makarantar? Muka ce to mu mun bayar da ita don Allah kaɗai, amma ga suwa? Sai a ce ga ɗalibai. Kenan waƙafin lillahi, na Allah ne, amma ga ɗalibai. Kenan la yurathu, ko da na rasu ko wani ya rasu, ba a gado, la yuhab, kuma ba a ba da kyautar gidan bayan na tafi. Haka kuma la yuba, ba za a sayar da gidan ba. Kenan ni na rasu wasu tsawon shekaru, ku da kuka yi aikin kun rasu, yanzu gidan na wa ne? Akwai wanda za a rubuta shi ke kula da gidan. To shi kowa zai ɗauki nauyinsa, in baya da hali an ce ya ci a cikin wannan abin da gidan ke tarawa ko ake samu ga gidan, ya halatta ya ci. Lura dai da wannan, in haka kana da iko kawai kai gida ka ce ka bayar da wannan don makaranta, kawai duk ɗalibai suka zo su zauna a makarantar, mutum ya ƙare sai ya tafiyarsa. Haka mutum yana yin gina masallaci, yana gina makaranta, gidan marayu, kwalbati, titi, rijiya. Shi yasa in ka dubi hadithai na Imamul Muslim da ya rawaito hadithin cewa idza mata ibnu Adam, a wata ruwaya idza mata al-abdu, a wata ruwaya idza mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin. Da abin da ya fara ambata sai ce sadaqatul jariya. Sadaqatul jariya ita ce maluma suka ambata, ita ce hubusi, ita ce waƙafi, ko wanda ya kama da irinta. To sadaqatul jariya shine mutum ya gina waɗannan abubuwa Don neman yardan Allah kawai, ‘ya'yansa ba za su gaji wannan wurin ba kuma ba za su sayar ba. Wannan abin da daidai ne mu koya. Sai ya ce lil gani, wannan babu ko kokonto. Lil faƙir kenan, sai mun haɗu faƙiri da faƙiri sai su zan an samu ƙarfi. Lil da'if, ga mai rauni, sai ɗauki ya gina mangoro, ya kafa mangoro, iccen mangoro, mangoron ya kama ɗaya, biyu ko biyar. Ya ce waɗannan mangororin guda biyar, mangorori nawa ne, amma na aje su waƙafi, a cire 'ya'yansu ko yaushe suka yi a kai masallaci, in aka sayar a kai kuɗin nan masallaci. Haka mangoro ne, gwaiba ne, ayaba ne, lemu ne, ko me kai gona gaba ɗaya ka ce kai adda gonarka, amma matsayin waƙafi, kai ma ba a gadonta, ba ka sayar da ita, wasu kwamiti ba za su ɗauke ta su sayar ba, sai dai amfanin gonan haka ake yi. Akwai makarantun ne dubbai a waje, amma nan ba mu fara ba, amma dai akwai waɗanda ya za a yi yunƙuri, insha Allah suna yi. Kuma har nan ma ina ji akwai waɗanda suka yi yunƙuri za su ba wannan board wata gona, za su ba da wani abu na kaso na waƙafi wanda za a ci gaba da amfani da shi a matsayin domin neman yarda Allah. Kenan kowa yana yi, saboda haka da'ifi yana yi. Kamar yadda za a samu ƙarin bayani ƙila ga shi ciyaman ɗinmu na wasu ɓangarori da yake ya hita waje, ya ga irin yadda waƙafi take kaiwa cin nasara ga rayuwa, ainihin ga waɗanda ke tafiya akan addini. Mu ɗalibai ne, masu ɗalibai ne, kuma muna da almajirai da yawa, almajirai, yatimai, miskinai, marayu, an tara muna. To in aka samu akwai gidajen waƙafi, sai kaga an samu yalwanci. Zakkar nan dama an ambace ta ne a amsa, kamar yadda Malam Uthman ya ambata a hadithin Mu'adh, tu'khadhu min aghniyaihim, a karɓa wajen masu hali, faturaddu ala fuqara'ihim ko ila fuqara'ihim. Ala ayyati halin, zakkar tana buƙata, da zakka da sadaka da waƙafi tana buƙatar mutane masu amana, masu gaskiya. Ka cire zuciyarka cewa ka zo ne don ka zama mai karantarwa akan zakka, zakkar ta zo wajenka. A'a, ana amsa ne a hannun tama waɗanda suka dace. Bai kori abin da ayar ta ambata ba. Lura dai da wannan harkar ciyarwa, to kowannen mu sai ya sa hannu. Saboda haka harkar waƙafi, alhamdulillah, yanzu an fara, wasu sun fara da gidaje, wasu sun fara da makarantun ne. An nuna muna wani gida, akwai wasu wurare da mun je dai za a nuna muna cewa wannan waƙafi ne, wannan kuma hubusi ne. Yanzu in ka je a Saudiya, za ka duk durowan da ka je ka ɗauko Ƙur'ani, shi lokaci ne da ka ɗauko Ƙur'ani duk sai ka iske waƙafan lillah, an samu waƙafi. Muku duk masallatai mu da ka je ka iske masallaci, ka zo ce to nan masallacin wani wani wani, sai a ce hubusi. Saboda haka da hubusin da ka iske a nan da waƙafin da ka iske haka nan, to duk abubuwa guda ne. Illa dai kawai abin da ake so duk ya kasance fi sabilillahi li yuwaffa ilaina, don a biya mu ladan abin da muka yi. Allah ka ba mu lada, ka sanya aikin mu ya zan yardadde amintacce, ka fahimtar da mu yadda muke fahimtar mu ƴan uwanmu. Wallahi ya miƙe, amma na so in yi magana. A cikin darasin Malam Usman ya ambaci albasa, ya ambaci lemu, ya ambaci abubuwan da wasu ke noma na miliyoyi. To haka ma akwai wasu waɗanda ke tara motoci na sayarwa, ba motocin jirga-jirga ba. Sai ya sai mota 20, 50. In aka tambaya ci kayan motoci da ma ba su da zakka, saboda haka kuɗin can su yake cire ma zakka. A'a, wayanga motoci dukkaninsu za a cire musu zakka. Kuɗin ƙimarsu na sayo su, lokacin cirewa zakka a yi ƙimarsu na sayo su, a cire musu zakka. In ko har an sayar da su, to sai a yi amfani da maganar shi Malam Usman Godon Gaji, sai a haɗa da kuɗinsu, shi ko a cire zakka. Haka ma waɗanda ke sayan filaye, akwai wasu waɗanda ke sayan filaye, su sai filaye, amma ce me ya ce, ai wallahi hili baya da zakka. Gidaje, wani yana na sana'arsa gidaje kawai, iya kuɗin da an tsama shi yake cire ma zakka. Amma duk sauran wayancan ƙuro, duk sauran ƙaddarorin can baya cire musu. Ya ku maluma, ku a cikin hadithin da Malam Usman ya yi, falyuballigh shahidu minkumul ga'iba. Saboda haka ku masu yadawa ne, ku gaya ma sauran ƴan uwa ga abubuwan nan. Ko meye ya dace, in dai ta rayuwa ce, to Allah ya sanya masa akwai wata fa'idar da ake samu daga mai hali zuwa ga mara hali. To kuma yin haka, mai hali ya fa'idantar da marar hali, to za a samu zaman lafiya a ƙasa.
Allah ka tabbatar mu da zaman lafiya. Abinda ba mu fahimta ba, Allah ya sanya fahimtar a cikin zukatanmu.
Malam Bahillace, Malam Usman Muhammad Sani Zaga, Allah ya saka maka da Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, kun ga farko-farkon kafa wagga hukuma ta zakka, Malam ya tsara ziyarar wannan hukuma ga kowane ɓangare cikin emirate ɗin ga namu guda huɗu. Kuma mun zagaya kowace masarauta. Amma wani abu da ke nuna cewa wanga maudu'i na abin da ya shahi waƙafi, hubusi, sanannen abu na a wannan masarautar ta Kabi. Ranar da muka zo, ranar mai girma Sarkin Kabin Argungu, mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya tabbatar muna da ba da hekta 2 daga cikin gona ta matsayin waƙafi ga wagga hukuma ta zakka ta jiha. Na san ko ban ambaci wannan ba, malam in ya zo jawabi ne sai ya gabatar da wannan. Allah shi muna jagora. Akwai gida kuma ko?
Akwai gida ne.
To Allah ya saka da alheri. Allah shi muna jagora.
To ba sai na bi protocol ba saboda an bani matsayi akan mai tambaya.
Na'am.
Amma kafin tambayar tawa, ina sa ran lokacin da ciyaman ya gabatar da wagga magana, ya ambaci Profesa Gwandu.
Na'am.
Allah shi masa rahama.
Amin.
A wancan lokacin da aka zo ƙaddamar da wannan kwamiti a gidan mai martaba Sarkin Kabin Argungu, ina ɗaya daga cikin waɗanda ba mu halarci kwamitin ba.
Na'am.
Kuma na ƙalubalance su.
Na'am.
Kuma har Profesa ya ce, "Sarkin Kabi, na ka ɗauko muna haya wanga baƙo?" Ya ce, "A ɗan gidan gani." Ya ce, "Duk ya wace muna komi." To alal haƙiƙa, inda duk mutum bai fahimci abu ba,
Na'am.
ya yi masa bahaguwar fahimta, to sai a ja shi ko shi ja.
Na'am.
Amma yanzu bisa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala kaddara, ko ce yana daga cikin abin da na yi challenge, cewa zakka an riga an saki matsayinta tun daga zamani na farko har zuwa zamanin su Mujaddadi, an ƙyale kowa shi yi wanda ya so.
Na'am. Na'am.
To yanzu ku tashi ku ce za ku amshi zakka ko ku kafa kwamiti, zamanin Aliero ne ko? Ku ce za a zo a ba ku zakka. Ya ce kun ɗauko aiki mai wuya. Na farko, ku je ku karantar da masu ba da zakka. Na biyu, ku karantar da waɗanda aka ba zakka. Sa'annan ku sa jin tsoron Allah cikin zukatan mutane. Idan ba ku tashi kun kai wannan ba, to kwamitin nan naku ba zai yi tasiri ba. Amma babban abu, shawara ta farko, ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare gwamnati ta juyo ta kafa shari'a kuma ta kafa wayannan kwamitoci, to ita ta ɗebe kuɗi masu yawa cikin jikinta ta ba kwamitin nan su yi aiki. To in ka fara ganin albarkar kwamitin nan, to yana sa a ja hankalin wasu masu kuɗi, a ja hankalin wasu talakawa su yadda da tafiyar gata ba. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara can wannan abun bai samu gamsuwa ba, kamar yadda ciyaman ya ambata, an yi lokacin da ya taso amma kuma ya kwanta. To amma da aka samu lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya farfado da shi.
Na'am.
Malam Umar Isa namu ne, mun san shi, ya san mu. Sai dai ko da yake mu muna sanin sa amma mu baya sanin mu saboda mu cika kuce-kuce ba. Sunana Muhammadu Sanusi Alhassan Argungu.
Mai wa'azi.
A'a.
An Makka.
Mai cika baki. So saboda haka yanzu mun fara gane wadda tahiyar nan take.
Na'am.
Abinda ake son mutane su fahimta, ita dai zakka idan mutum zai hishe ta da kai ne, in bai da karatu yana da wuya shi hishe ta wadda aka so a hishe ta. Babban matsala kenan.
Kuma da duk ka bayar da ita kai kuskure, to ba ta yi ba. Ba ta yi ba. Amma idan ka ɗauke ta ka bayar ga kwamiti, to kai ka huta. Duk taɓargazar da an kai a kwamiti, kai ba ka da wani laifi, kai ka tsarkaka. Sa'annan shi ko wanda aka ba zakat, shi ko a wa'azce shi cewa idan ka yi haƙuri, ana bin yadda ya kamata, mataki mataki mataki. A fara dubin fakirai wanda suna da ɗan wani abu, wanda su in suka kasa ba a san wanda za su yi ba, su da wata dubara wanda za su yi. Amma maskini ya saba da bara, Alhaji wani, don Allah a dan taimaka, ko shi ko yan jika tai, ko yan leda tai, ko yan ƙwarya tai, ko ba haka ba? Amma wanda bai saba da haka ba, da duk taccin mai ran nan bai iya gusa a wurin nan, mutuwa za shi. Saboda haka Allah ce a fara da shi, a rufe mai asiri ne. To ashe in akwai ruhin asiri a wannan matsala, in ɗan kasuwa ne jari ya kare, a bashi abin da zai tada jari ne. In kuma su o'ona na nune shi da alheri jaho baya, an gane ko? An san cewa a'a, ya rasa dabba ta yi, to ba nan gana ya za a bi ba, a dubi masu manyan shanu, a samu kokin na biyu ko uku a bashi, ko ba haka ba? In an ka gina shi, in ya farfado, to ya san darajar taimako, ya san darajar ainihin zakka. Amma idan ga abin da aka yi, rugga shi hidda hurtumi shi kai kasuwa a sai suwa, shi tsora biya ƙauye ƙauye, liman wani a kai musu kaza, a kai musu kaza, an canye, kuma ba a ginuwa da wagga har abada. Kullum shekara ta taho, kallon aka yi mina na alhaji zashi, kamar wanda wani ya ambata, sai ka ɗora biyar garka kana shawagi, wai alhaji wani har yanzu lokacin hidda zakka bai yi ba, saboda ɗan abin da za a baka bai gina ka. Amma jama'a in suka yi haƙuri, ana ɗiba abu kima, ana ba mutane, ana gina su, to da duk an ka gina ka da zakka, kai ba a cewa ka kawo zakka ka ce ba ka ba da zakka. Saboda haka ni jawabi na ba tambaya ba ce, kuskuren da na yi ne nake nema Allah shi yafe ni. Kuma na ga hanyar gyara, Ubangiji Allah shi ba da ikon gyara.
Amin, amin, malam.
Sheikh Umar Isa, da kai da tawagarka, ina yi muku addu'a ta alheri, da mu kanmu da aka kawo a local government, da sarakunan mu da kowa.
Ina son in san cewa shin wannan kwamitin akwai wani tanadi wanda kuka yi na faɗakarwa ga masallatai, jama'a su san muhimmancin ba da zakkan nan?
Na'am.
Shi dai a tambayar da nake.
To, alhamdulillah.
Malamanmu sun yi ta wa'azi, ban ji sun taɓo su ba.
Na'am.
Na ɗaya shine tsaida, kamar yadda Nassi ya yi bayani, ga duk wani ɗan kasuwa ko mai kiyo ko wani mai harka, wata harka ta kuɗi. Ga Nassi ya muna bayani, in zai fara hidda zakka yau Talata, to a tsaida dukiya. Muna faɗa da masu kuɗinmu akan cewa yau Talata da za ka hidda zakka, a tsaida dukiya, kar a sai da komi ko ta kai rana wa yau ba a gama lissahi ba. Na yi faɗa da mutane da yawa akan wannan. Wasu ba su yarda ba, in sun ka gama lissahin shagon ga wucewa za a yi. Kuma su in sun ka wuce, shagon ga kuma ya wuce, ya ci gaba da amsa kuɗi. Well, ba a gama ba, akwai wajen shago kila 20 ko 50 ba a gama ba. Wanga hina, wai wanga an gama lissahi ne an samu miliyan 12. Ko da aka kai ga wancan ya koma 15. Uku ɗin ga ba su cikin wanda za a hisuwa ma zakka.
Na'am.
Ina kira ga wannan kwamiti ya yi nazari akan haka.
Na'am.
Na biyu, shi magana hubusi da kuma waƙafi, ina kira ga wannan kwamiti ya faɗa ma mutane bai da lokaci, bai da yanayi, ba kowa, kamar wanda malam ya faɗi, ba a ɗauke ma kowa ba.
Na'am.
Na uku, wanda ya shahi ina bahillacin nan. Muna da wata matsala nan, mun yi wa'azi duk masarautarmu da Argungu duka. Mun zagaya kowace ruga adda mutum fiye da 20, mun yi wa'azi cewa suna yaudaran mutane ko masu amsa zakkan nan komi. Allah ya taimake ka cewa ni yanzu ina da sa 20, ina da sa 100, don in ƙetare ma sha'anin zakka, Honorable, sai in ce ka ne ki ɗauki 15.
Kwai ne ko?
Eh, kai ruwa Ruwa ɗauki 10. In dai raba 100n nan, in an tambaye ni in ce ai 17 naka. Wani kuma duk 100n ga nauna, amma don kawai an taho amsa zakka garan, in ce ai ni nau 17 na ko 15, ba su ma kai 20. Saboda haka wanga kira za a yi shi cewa dukiyar gaba taka ta kai ne ka wazza'a ta ga iyalinka, ga 'yan uwanka. Har ka ce ka ba da nan ganayen biyar bakwai. Wai don in ku masu hidda zakka kun taho sai ko ku masu gari kun tambaya ya ce ai 17 gare. Ba su ma kai 20 ba. Wannan ina kira ga wannan hukuma tamu. Wannan wayo ana nan ana yi mana shi kowace rugga. Duk inda masu arzikin shanu suke.
Hukunci ko tanadi wannan kwamiti ya yi ma wanda bai ba da zakka ba. Wanda an san yana da dukiya kuma yana da halin hidda zakkan nan, an je bai ba da ba. Don to wani hukunci aka tanada? Sannan ina son wani ƙarin bayani wanda ni ji wani malami ga social media. Amma ban da na so ko a'a in yi reaching nashi don in ji ƙarin bayani, ban samu ba. To kila wannan kwamiti yana da wannan bayani ko kuma malaman da annan akan zakkar noma. Yana bayanin cewa misali yanzu mutum ya yi buhu 100, sai ya hidda buhu 10 na zakka. Ya ce ba haka nan ba ne. Sai ka hidda abin da ka kashe, maybe taki, iri, sannan saura ka hidda zakka. To sai tsaya da nan, ya ce amma zai ƙara bayani, ban kuma samu ne ba kuma a social media. To in haka ne, to malamanmu na da jan aiki. Dan mu abin da mun ka tashi da shi shine kai buhu 10 ka hidda ɗaya ga damana, kai buhu 20 ka hidda biyu, ka hidda ɗaya ga rani. To amma hankali zai ɗauka, wannan hankali ne, ba shari'a ba, cewa sai na hidda abin da na kashe, sannan saura ya isa zakka. To wannan shine ƙarin bayanin da nake so.
Malam Sanusi Alhassan, wato dama shi al'amari ba kai ba tun tali-tali. A lokacin da sahabi Abubakar, Halifa Abubakar radiyallahu anhu, ya yi niyyar shi yaƙi waɗanda sun ka ƙi ba da zakka, Umar ɗan Khattabi bai fahimta ba. Ya ce mai, don me za ka yaƙe su? Ya ce wallahi ko da baibiya wadda suka san suna ba manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayin zakka, yanzu sun ka hana mu ita zan yaƙe su. Ya yi tsayin daka, sannan Allah ya karkato fahimtar Umar, ya fahimci abin da shi kan. Saboda haka abin da an ɓaci shine la yuha ila ahadin minna, ba wanda aka wa wahayi daga cikinmu. Saboda haka fahimta in ta saba, to a yi ta cikin ladabi, cikin tsanaki, cikin fahimta. Sai ya zamana daga baya Allah sai shi haskaka zukata a samu abin da ake nufi. Na biyu, abin da nake nufi a nan, mu duba komi shari'ar musulunci ta zo da biya abu daki-daki. Abin da kaka iya yanzu ka yi. Ai kafin haka ba akwai wagga ba. Kuma mun sani ba abin da ya jayo muna wagga illa sharrin mulkin mallaka. Shi na ya watsar da komi, ya hana komi, ya zamana ba mu ko tunanin abubuwan. Yanzu misali, ko nan cikin Argungu akwai foundation, foundation, ko ba haka ba? Me a game musulunci da foundation? Wannan foundation ma'anarsa mi? Waƙafi. Yanzu nan ina wurin ga, aka bugo min waya, Alƙali Hussaini Foundation sun tafi wata makaranta, sun zaƙulo yara marayu waɗanda ba su iya biyan kuɗin makaranta, sun biya musu. Kun ga maimakon ma a ce mai Alƙali Hussaini Foundation, sai a ce waƙafin Alƙali Hussaini. Wanga sai shi haɗa ka da tarihinka na musulunci da kuma ibadarka. An gane ku? Amma in ka ce foundation, foundation harka ce ta turawa wanda sun karanta.
Ko ba haka ba? Amma ba su son su faɗi abin nan ɗin nan waƙafi, ko ba haka, ko hubusi, sai sun ka mai sai foundation. Don haka in muka dawo ga waɗanda suna karantar da mu tarihinmu, suna haɗa mu da wato ainihin tarihinmu ainihin na musulunci. Mu'az bin Jabal, sanda manzo Allah ya aike shi Yaman, cewa masa yayi, ka faɗa musu ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora gare su: an yashhadu an la ilaha illallah, na farko ke, wa yuqimus salata, ko ba haka ba? In sun yadda da Allah, sun yadda da sallah, sannan kuma ka faɗa musu mi? Zakka. Ba gaba ɗaya an ka kwaso an ka yi ba, an ka yaɓa musu. So saboda haka ana bin abu daki-daki. Yanzu misali ina gaya muku, farkon kwamitin ga abin da mun ka so, kamar yadda shi ka faɗi, mu tai mu iske mai girma gwamna, mu yi mai zaman daka cewa shi fara ba mu tashi zakka mu watsa, shi fara ba mu tashi sadaka mu watsa, shi kira kwamishinoni ne, shi kira 'yan majalisa ce, shi kira abokai ne, shi kira 'yan siyasa ce, abin nan. To amma yau in ka ce kana bukin gwamna, ko ba haka ba, to ka ɗauko aiki. Shin sai mu riƙe hannuwanmu mu ce sai ran da mun ka fara da shi sannan za mu zo mu yi wanga aiki? A'a. Kamar yadda kuka ji da muka abin nan cewa to tun da dai ga uwaye sarakuna su a asali, su a asali, ko ba haka ba, bari mu je mu ziyarce su, mu gaya musu ga abin da muke ciki, ga abin da an ka ɗora muna, kuma muna neman taimakon su da sa albarkarsu. Nan take ainihin Sarkin Gwandu ya ba mu wajen buhu 6 na hatsi, ya ce su a gare. Muka taso muka taho nan, ainihin mai martaba ya ce muna zai ba da hekta 2 na waƙafi, ainihin a je a samu abin da an ka shuka wanda in ya tsira kamar dabino, ga can Sokoto ana yi, wanda ɗiyan nan sai a ɗiba, ainihin asalin hina nan ba a gado ne kamar yadda kuka ji bayani, amma albarkarsa ana ta amfani da ita. So saboda haka wannan shine wato ainihin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu fahimta. Saboda lokaci ban son in tsaida. Abu na gaba shine tsaida dukiya don fidda zakka. Haƙiƙa waɗansu attajirai da sun ka fahimci yadda abin shike suna yin haka. Don na san Alhaji Sa'idu Mai Gishiri, da lokacin fidda zakka ya duk shaguna ne rufewa aka duka, da na siminti, da na fulawa, da na mi, da na mi, duk rufewa aka, sai an gama lisahi to sannan a buɗe. Kwaɗayi na, kwaɗayi na ka sanya wato mu musulmi ba mu iya biya tsari. Yanzu za ka iske gidajen mai misali, da yawa attajiran masu gidajen mai, wai don Juma'a ana zuwa masallacin Juma'a, ko ba haka, sai su ɗauko kahira. Ko shaguna ma, na sani akwai wanda ni wa magana akan haka. Ka rufe sa'a guda, sa'a guda, a ce a yau sallar Juma'a, sai ka ɗauko kahira ka ba ta aiki, ka ƙarfafa kahirai. Mu ko abin nan ɗin ga mana da 'yan mata suna yawo babu abin nan. Ai, abin nan ɗin menene wannan? Awa guda. Kuma yadda Juma'a ka yi ka tafiya yanzu ga kana iya zuwa ma ka yi sallar ka ta Juma'a wani wuri ko ta suwa ba. To mina na ga abin nan ɗin. So saboda haka gaskiya wannan faɗakarwa da jawo hankali da luraswa ita ɗai za ta sa abin. Don haka shi wanga da ka irin haka, wallahi da wuya ma shi hidda zakka nan da kyau. Da wuya shi hishe ta da kyau. Saboda haka wannan shine. Sannan ainihin maganar waƙafi da ainihin hubusi yanzu aka fara. Da kaɗan da kaɗan ainihin gulbi ka cika. Shi ma raba dukiyar shanu, ai wanga abu da nassi na ya zo. La yujma'u baina muftariq wa la yufraqu baina mujtama. Wanda a haɗe ba a rabewa. Mahafatar zakka.
Don gudun zakka. Saboda haka su ma waɗannan suna biɗar wato ainihin a faɗakarwa da tunatarwa domin ainihin su gane abin nan. Sannan babban magana ita ce hukuncin wanda baya ba da zakka. Hukuncin wanda bai ba da zakka. Yau ko kahirta musulmi ya yi, sai an yi takaddama da shi. Ko ba haka ba? Akwai lauyoyin da za su taso su ce wai su mina na za su yi, kariya ce za su yi.
Ke ban sha'awa da malamin makaranta. In ya tashi tsaye, ana kai kowa almajirin shi. Mun yi ta ce ma chairman tun ɗazu, in ya gama wanga topic faɗo, in ya gama wanga topic faɗo. Ni ce wani abu sai malam. Sai ya mai da kowa da ɗalibin shi, saboda haka dole mu tsaya mu saurare shi. Wannan shi ke burge mu. Once a teacher is always a teacher. To mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka faɗi, a majalisar mai martaba Sarkin Kabin Argungu tuni ta umarci kowane uban ƙasa a wannan faɗin majalisar shi rubuta kwamiti na zakka kuma ya ba su aka sakatare wanda tuntuni an riga an yi shi. Abin da ya rage dai wannan da kuka ƙaddamar, don kamar na ɗauke ƙaddamarwa, mu kuma sai mu koma duka garuruwan mu, mu sake ƙaddamar da shi tamkar irin yadda kuka shata mana. Muna fatan Allah ya saka da mafificin alheri.
Ƙaddamar da wannan kwamiti, ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Alhamdulillahi, mun ji daɗi sosai da ganin wannan abin. Saboda haka malam, muna godiya. Assalamu alaikum.